Waɗansu masallatai don a karanta a yi tambihi ga al'umma. Saboda ka zan karanta ta ne kawai a gurguje, karanta ta kuma shine saƙon. Kukan Kurciya jawabi ne, mai hankali shi ke ganewa. Daga kanta kuma za mu dakata mu ci gaba da karatunmu insha Allah ta'ala. Waɗannan matasa suka ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da fahimta. Dan Allah malam, a faɗakar da al'ummar musulmi akan wasu tashoshi na tauraron ɗan adam kamar su Arewa 24 da Tauraruwa da Hijira TV da sauransu, wanda a bayyana suna nuna al'adun Hausa, amma kuma manufar ba haka bace. A sannu a sannu manufofin da aka kafa wannan tashoshi suna ta bayyana. Kaɗan daga cikin wa'annan tashoshi shine kau da hankalin matasa maza da mata akan addinin Musulunci. A ƙarƙashin haka suka fidda wasu shirye-shirye kamar su Zafafa Goma da hip hop da kuma Daɗin Kowa da Kwana 90 da sauransu, waɗanda suke shagaltar da maza da mata da yara. A yanzu da ake cikin gidajen musulmi, za ka samu yara da mata da matasa musulmi sun manta da karatun Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai jin waƙoƙin hip hop da sauransu. Abin takaici, zaka ga yara masu koyar magana suna fara waƙoƙi ko suna fara koyan magana da yin waɗannan waƙoƙi waɗanda suke saurare a talabijin maimakon karatun Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauransu. Wayannan tashoshi ya tabbata cewa wata ƙasa ce, sun rubuta sunan ƙasa amma wani ba zan faɗa ba, ina fata an fahimta. Ya tabbata cewa wata ƙasa ce da ƙasashen Turai suke ɗaukan nauyinsu a ƙarƙashin wato wani wuri da suka rubuta cewa wai State Department Bureau Counter Terrorism, shekara ta 2014, wanda suka kashe kuɗi dala miliyan 6. A cewarsu sun kafa tashoshin ne domin kawar da zafin kishin addini ga matasan arewacin Najeriya game da canza tunaninsu da ɗabi'unsu don su yi daidai da na Turawan Yamma. Duk mai tantama akan haka zai iya bincike. A ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addinin Musulunci da musulmai, kuma ya kare mu daga kafircin kafirai da munafukai. Wannan shine abin da suka rubuta. Kaga dai sako ne mai kyau, amma kuma anan babu wani adireshi, babu komai. Kukan Kurciya aka ce jawabi ne, mai hankali shi ke ganewa. Duk wanda ya sanya tauraron dan adam a gidansa, dish ko dush ko tangaraho, to wallahi ya san abin da ya ajiye. Duk abin da zaka kalla ka kalla, kai kake da dama, hannunka ne, remote ɗinka ne, tibinka ne, kuɗinka ne. Ina fata ana fahimta, ya rage naka, amma duk abin da kai za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Wannan kuɗin da aka baka ka sai dish ko ka sai receiver ko ka sai Star Times ko Go TV, duka waɗannan dukiyoyinka ne, ni'ima ce Allah ya yi maka. To Allah ta'ala ya ce, "Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im." Za a tambaye ka a wannan rana ta alkiyama akan ni'imomin da aka yi maka. Me kai da su? Me ka sarrafa su? Me ka kalla da aka baka da ka sai talabijin din? Me ka kalla? To duk waɗannan ababai ne da wallahi suna komawa zuwa gare ku ya ku yan uwa.